Yanzu sun sadaukar da lokacin gaba ɗaya wajen neman abinci, kuma abincin ya gagara samuwa. Mutum ya ƙare rayuwar shi gaba ɗaya neman abinci, jama'a. Idan ya kwanta ya rasu yau da safe, abincin da za a ci a gidan shi sai makwabta sun kai, in ba haka ba za a ci abinci ba. Amma ya mutu fa yana neman abinci. Babu mutumin da zai mutu yana neman ilimi, jama'a, a ce ya mutu a bakin jahili kamar yadda wannan da ya mutu yana neman abinci ya mutu a bakin matsiyaci. Ba zai taɓa yiwuwa ba, jama'a. A ce kullum gari ya waye ƙarfe 7 ka fita kasuwa, ba za ka dawo ba sai ƙarfe 7, awa 12. To kullum gari ya waye ƙarfe 7 ka fita wurin karatu, ba za ka dawo ba sai 7 na magariba. Har mutuwa ta zo ta same ka a ce kai jahili ne kamar yadda wancan ɗan kasuwa yake matsiyaci, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, jama'a. Amma gaskiya saboda Allah, wato al'amarin mutane sun zalunci kansu, jama'a. Za ka ga mutum ya san komai. Yanzu ka dubi misali mafi karanci wannan shaidaniyar waya da ta fito, GSM. Za ka je ka samu mutum, da zaran ka ce mishi, "A kira'an nan da na ji, ko waƙan nan da na ji, ko wannan video da na gani a cikin handset ɗinka, loda min a cikin handset ɗina mana," sai ce, "A memorin ka mai nawa ne? Mai kaza ne?" Sai ce ba zai ɗauka ba. Shi ba injiniya ba ne, shi ba technician ba ne, ya san kaza. Sai ce karka sai handset iri kaza, baya riƙe caji, karka sai handset iri kaza, yana kokewa. Ma'ana yau kwana nawa ne GSM ta zo Najeriya? Amma har ya zama mutakhassisun khabirun alaiha, yana iya ba da labarin duk abin da ake so a kai. Amma jama'a, sai ka je ka same shi, sallah fa bai iya sallah ba, azumi bai san hukunce hukuncen ba. Wai abin da mutane suke gani shine wanda duk kaga yana karatun addini to yana neman mafita ne daga talaucin da ya dame shi. Don haka kai kuma in baka hango cewa karatun addini zai fitar da kai daga talaucin ba, to kai kuma sai ka kada gona. Don haka gona ba tafi makaranta ba, makaranta ba tafi gona ba, don duk an tafi neman mafita ne na duniya. Kuma abin da ke gaskata mana haka shine mugun aikin mafi yawancin malaman Najeriya a yanzu shine kowanne zaka ga daga ƙarshe kawai yana son ya amfani da addinin ne ko ilimi ko matsayin shi da karɓuwar shi kawai ya tara kuɗi.